Ranar Monday ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Na ɗauko yarana kuwa duka guda biyu muka taho. Motar mu har ta lalace, muka iso nan Abuja wajajen ƙarfe 10:30. Na dinga shiga gadurum gadurum ina neman shi, sai can kuwa na same shi a gadurum na garrison. Ana nuna sunan, faɗi sunan shi, aka ce yana nan. Aka haɗa ni da wani RSM. RSM ya ce, "Wa ya ce ki zo?" Na ce, "Ba wanda ya kira ni, ni ce dai kawai na zo." "Kika zo da daddare?" Na ce, "Motar mu ne ta lalace." "Kuma kika taho da yaran?" Na ce, "Eh." Sai ya ce to, kafin mu shiga muka ina ta jin ihu ihu, to ban san ihun kowaye ba. To yarinya ta karama sai ta fara kuka, sai na goya ta. Muna shiga da aka ba mu guri muka zauna. Na ma kasa zama. Sai wannan shi ogan sai yake ce RSM sai yake ce mun.
Shi wannan RSM ɗin? Ko za ki iya tuna sunan RSM ɗin?
Sunan shi Okolo.
Ok, RSM Okolo.
RSM Okolo. Sai ya ce, "Mata Abbas, eh, ai ke musulma ce ko?" Na ce, "Eh." Ya ce, "To duk abin da kika gani ki yi haƙuri." Sai na ce mishi, "To ba komai." Sai jikina ya kama rawa. Sai na ce mai, "Na yadda, me ya faru? Abbas ɗin ya mutu ne?" Sai ya ce, "A'a, bai mutu ba, amma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Sai na ce mishi, "To ba komai oga, ko me na yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau." Ya kama babban yaro na ya riƙe shi. Sai ya ce ma wasu su buɗe ƙofa. Suna buɗe ƙofa kuwa sai aka fito. Kafin a buɗe ƙofan sai aka kashe gulob ɗin wanda ƙofan da za ka hango mutum, sai aka kashe. Sai suka fito da wani.
Sai gurin ya koma duhu.
Sai gurin sai ya koma duhu. Da ya koma duhu can sai aka fito da wani. Sai yaro na namijin sai ya ce, "Ummi." Na ce, "Na'am Shahid." "Kai, wannan Abba ne." Na ce, "Abba kuma?"
A cikin duhu?
A duhu. Na ce, "Shahid, kai ba Abba ba ne." Ya ce, "Allah umma, Abba ne."
Shekarun shi nawa?
Yanzu yana cikin ta 10.
Amma a lokacin shekarun shi nawa?
A lokacin yanzu yana lokacin shekararsa 6 zuwa 7.
Kuma ya gane uban shi a duhu?
Ya gane. Ya ce, "Umma, Abba ne." Na ce, "Ba Abba ba ne." Sai na janyo shi. Dama ita ƙaramar tana baya tana kuka. Sai kuwa ana matsowa da shi inda ya zauna, ya wuta ta kawo. Kawai na ga mutum gaba ɗaya fuskar shi ta yi gashi. Ashe ihun nan da yake yi, da ake yi, ashe shi ne yake ihun nan. Kawai mutum kawai hauka kuwa sosai. Ni da yaran kuwa sai kuka. Hauka sosai. Na jijjiga ƙarama, ina kuka kawai take yi, ƙaramin ma haka. Na rasa yadda zan yi. Sai ogan ya zo ya kama ni yana girgiza ni. Ya ce, "Madam, ki haƙuri mana." Na ce, "Dama Abbas ne ya koma haka?" Oga ya ce min, "Eh, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." In ce mai, "To ba komai." Na ce hukunci na, "Baban Shahid, kai ne haka?" Ya ƙi magana, ya ɗago. Karama kuwa ina. Na girgiza shi ba magana, ya shuru. Na kama ogan, dama ya siyo ma yaran biskit da ruwa da drinks. Na cire ma babban riga. Na sauko ƙaramar a bayana. Na watsa mai ruwa a jikin shi, shi ma mijin nan na watsa mai jikin shi, zafi kamar wuta. Sai na miƙa mai yaron, ya girgiza shi sai ya yadda shi. Sai Na ƙara komawa na miƙa mai ƙaramar, ya girgiza ta, ya buga ta da ƙasa. Ban tattara ba saboda ina so ya yi magana. Na ƙara miƙa mai ita, babban yana, "Umma, Abba zai kashe ni ne." Na ce, "Abba ba zai kashe ka ba wallahi, Shahid." Na jiƙa shi, na manna mai shi a ƙirjin shi. Ina, "Baban Shahid, ka yi magana, don Allah ka yi magana mana, ko na ji sanyi." Ina kuka, yara na kuka. Na kama shi, ya ji sanyi ne komai na Ubangiji, sai ya ce mu, "Wayyo Allah, Ummu, za su kashe ni," in ji mijina kenan ya fara magana. Yana, "Za su kashe ni ne." Ai wannan maganar da ya ce za su kashe ni, ai gurin ba sojoji. Ai kafin ka ce me, gaba ɗaya sun cika gurin.